Labarai yanzu-yanzu daga jamhuriyar ƙasar Nijeriya. Tabbas alamu sun gama bayyana ƙarara za a samu gagarumar matsala idan ƙasar China ta amsa kiran ƙungiyar ECOWAS ta shugaba Bola Ahmed Tinubu domin ganin sun yaƙi ƙasar Nijar da ta Faransa. Masauraro, ku gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto da muke ɗauke da shi. To mai sauraro, ga dai cikakken rahoton kamar yadda muka ɗauko muku. Shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu yana shirin haɗa hannu da ƙasar China domin ganin sun yaƙi ƙasashen da suke shirin marawa Nijar baya wajen ganin an yi yaƙi. Don kuwa alamu sun gama bayyana ƙasashen Nijar, ko kuma na ce sojojin da suka yi wa Bazoum juyin mulki ba sa son su mayar mai da mulkin shi, shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawari in dai ba su mayar mai da mulkin nan ba, ya zama dole a yi yaƙi. Yanzu haka dai Bola Ahmed Tinubu ya fito ya bayyana duniya cewa ya shirya tsaf wajen ganin ya yaƙi duk ƙasar da ta ce za ta mara wa Nijar baya, inda ƙasar Faransa ta ce ita dai ta cire hannunta daga kan Nijar, yanzu dai ba ruwanta, domin kuwa ta ce ba za ta shiga mata yaƙi ba. Alamu sun gama bayyana ƙarara tun bayan kiran da Mr. Bola Ahmed Tinubu ya yi wa ƙasar China, suka ce za su taimaka mai da makaman yaƙi har ma dai da sojoji domin ganin sun yaƙi sojojin Nijar ɗin. Bayanar wannan labarin ya yi matuƙar ɗaga wa sojojin Nijar wayanda suka yi wa Bazoum juyin mulki hankali, inda suka kasa zaune suka kasa tsaye a gidan gwamnatin na Bazoum. Shugaban su dai ya fito ya yi wata sanarwa cikin tsoro, ya ce babu yadda za mu, amma muna buƙatar a ɗan ƙara mana ko da sati ɗaya ne mu je mu yanke shawara. Idan ma dai zaɓe za a ƙara yi, mu dai ba ma son Bazoum ɗin ya ci gaba da mulkin sa a Nijar ɗin. Mun haƙura, ba sai an yi mulkin soja a ƙasar Nijar ɗin ba, ya kamata dai amma a duba wannan lamari. Shugaban sojoji shine ya faɗa Bola Ahmed Tinubu wannan al'amari. Masu sauraro, kun ji da irin badakalar da take afkuwa tsakanin ƙasar Nijar da ta Najeriya. China ta shirya tsaf wajen ganin ta taimakawa Najeriya domin su ga sun yaƙi ƙasar Turkiya, Nijar, Kamaru har ma da Chadi. To masu sauraro, daga duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan rahoto da muke ɗauke da shi. Amma kafin nan muna ga mai roƙonku da idan wannan ɗin ya kasance shine shigowar ku ta farko wannan channel ɗin, da ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kuke da Zamani TV 24 News.